Ba komai.
Asalin waya ne.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1444, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan uku miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Hajji, inda ba mu gushe ba cikin tafsirin ayata 35.
35. Biyar.
Kafin mu fara tafsiri, akwai ta'aziyar rasuwar mahaifiyar sarkin Gamawa, kuma shaƙiƙiya ga ɗan uwanmu Profesa Muhammad Babangida Muhammad da ke BUK. Allah ya mata rasuwa, an yi jana'izar ta a yau ƙarfe 2 na rana a nan fadar mai martaba sarkin Gamawa. Musa ta a addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Ubangiji ya haskaka mata makwancinta, Allah ya yalwata mata kabarinta, Allah ya karɓi ayyukanta kyawawa, laifukanta Allah ya yafe mata, Allah ya sanya aljanna ce makomarta. ‘Yan uwa da ‘ya'ya da jikoki da masoya, Allah subhanahu wataala ya ba su ladan haƙuri da juriya da dangana. Duka waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata, Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Marasa lafiyanmu da suke gida ko a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Duk wasu waɗanda suka nemi mu yi musu addu'a ta alkhairi, Allah subhanahu wataala ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Abubuwan da suke damun su, Allah ya yaye musu. Allah ya haɗa kowa da alkhairai da albarkatai da suke cikin wannan wata. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Kamar yadda muke bayanin sifofi guda huɗu da Allah subhanahu wata'ala ya ambata na mutanen da suke masu ƙasƙantar da kai, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir wa bashiril mukhbitin. Mun faɗi sifa ta farko Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambace ta, allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, sune waɗanda idan aka ambaci Allah zukatansu suna raurawa. Sannan sifa ta biyu, was-sabirina ala ma asabahum, kuma masu haƙuri akan abin da ya same su. Sifa ta uku, wal muqimis salah, kuma masu tsayar da sallah. Waɗannan sifofi guda uku duk mun yi sharhin su, mun yi bayanin su. Sifa ta huɗu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Wanda ita ce sifar su ta huɗu, wato suna ciyarwa daga arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Wasu daga cikin malamai kamar Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah a tafsirinsa ya ce a nan ana nufin al-infaqul wajib, ciyarwa ta wajibi. Suna ciyar da dukiyarsu, suna fitar da haƙoƙin dukiya na wajibi da yake cikinta, kamar abin da ya shafi zakka da kuma abin da ya shafi ciyar da iyali da ciyar da dukkan wani wanda ciyarwarsa take wajibi a kansu, to suna yin wannan. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a nan ana nufin kowane irin ciyarwa, da ciyarwa ta wajibi da ciyarwa wacce ba ta wajibi ba, wanda wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai kamar Ibn Kathir, kamar Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, kamar Ash-Shawkani da sauran wasu daga cikin malamai. Suka ce mimma razaqnahum yunfiqun ana nufin al-infaqu 'ammatan, umumul infaq, kowace irin ciyarwa, da ciyarwa wacce take ta wajibi kamar zakka, ko ciyarwa ta kafara, ko mutum ya ciyar da matarsa, ko ya ciyar da iyayensa, ko ya ciyar da 'ya'yansa, ko ya ciyar da dukkan wani wanda ya wajaba a kansa ya ciyar da shi daga cikin danginsa waɗanda suke ƙarƙashinsa. Haka nan da ciyarwar da take ba ta wajibi ba, ciyarwa ta taɗawu'i kamar sadaka da taimakon mabukata, wannan duk ya shiga cikin ƙarƙashin faɗar Allah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna ciyarwa, ciyarwa ta wajibi da wacce ba ta wajibi ba, daga cikin abin da muka azurta su. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mimma, aka kawo min wacce take tab'idiyya ce, wacce take nuna wani sashi daga cikin abin da muka azurta su, ba duka ba, dan a nuna maka cewa abin mai sauƙi ne, ba abu ne mai wahala ba. Shari'a bata ce sai ka bayar da abin da ka mallaka duka wajen ciyarwa ba. Abin da ya shafi zakka, idan mutum yana da dukiya ta kai nisabin zakka, sannan kuma ta shekara a hannunsa, ba da zarar ta kai nisabi ba zai fitar mata da zakka, har sai wannan nisabin ya shekara bai ragu daga yadda yake ba. Idan wannan watan ya sake zagayowa, to zai raba abin da yake da shi ya kasa shi kaso kashi 40, ya riƙe kashi 39, ya ɗauki kashi ɗaya bayar. Kaga wannan ba wani abu ba ne na a zo a gani daga cikin abin da aka mallaka masa. Ka kasa 40, aka ce ka ɗau kashi ɗaya, ka ƙara biyu, ka ƙara uku, ka ƙara huɗu, har aka kai ka ƙara 38, duk ka riƙe. Kashi ɗaya kawai ake so ka bayar. A duk cikin miliyan 1 za ka ba da 25,000 ne kawai. A miliyan 2 za ka ba da 50,000 ne tak. Sauran 1,950,000 duk naka ne. To kaga a nan in ka lura cewa abin da aka buƙata ka bayar dan wani abu ne kankani, shi yasa Allah ce wa mimma, daga abin da muka azurta ku, sai ku bayar ku ciyar. Ba laifi ba ne dan ka ɗauki abin da kake da shi da yawa ka bayar sadaka, wannan ba laifi kai ba. Amma dai wannan ba a ɗora maka nauyin haka ba, ba a ɗora maka alhakin haka ba. Masu irin wannan kaɗan ne cikin al'umma irin sai na Abubakar. Kuma idan kana da ma ‘ya'ya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama Yace ka bar wa ‘'ya'yanka wani abu, yake gaya wa Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da yayi niyyar zai yi sadaka da duk dukiyarsa, saboda a lokacin ya ɗaya ce da shi ɗaya tak, yake ganin in ya rasu ya bar dukiyar nan, dukiyar ta mata yawa, kuma yana ganin ya mace ce, akwai waɗanda za su tausaya mata cikin dangi, don haka sai ya niyyar ya sadaka da dukiyarsa gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je dubo shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi a'a. Ya ce to ya Rasulullahi, zan ba da rabi. Annabi ya ce a'a. Ya ce zan ba da sulusi, wato 1 bisa 3. Annabi ya ce as-sulusu was-sulusu kathir, sulusi ma yana da yawa. Fa innaka la an tadhara warathataka aghniya khairan min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Manzo ya ce ka bar magadanka suna masu wadata yafi akan ka bar su ba su da komai a hannunsu suna roƙon mutane. A nan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa albishir cewa nan gaba zai hayayyafa. A lokacin ya ɗaya ce da shi. Albishir biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kinsa masa a cikin wannan maganar tashi, da malamai suke kiransa al-idmaj, a shigar da wata magana cikin wata maganar da ba ita ce ake yi a zahiri ba. Shine malaman balaga suke ce masa al-idmaj. Annabi ya kinsa maganganu guda biyu, albishir guda biyu a cikin maganarsa. Albishir na farko da ya ce la'an taza'a warasataka aghniya, ka bar magadanka, yana nuna masa cewa zai hayayyafa nan gaba har ya samu waɗanda za su gaje shi, ba wai ya ce ɗaya tak zai bari ba. Sannan abu na biyu, yana nuna masa cewa wani rashin lafiyar da yake yi ba ta rasuwa ba, ta mutuwa ba ce, zai tashi har kuma zai tsawon rai har ya kai ga hayayyafan ma ‘ya'ya. To duk wannan cikin maganar da ya yi aka fahimci haka. To a shahid a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da sulusi ma ai yayi yawa. Shi yasa aka ce mamaci kada yayi wasiya da sama da sulusi. In yayi wasiya da sama da sulusi, ba za a zartar da wannan wasiyar dukanta ba. To saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna mana cewa abin da ake buƙatar ka ciyar ɗan kaɗan ne in kai la'akari da ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka. Sannan kuma in ka ba da kaɗan ɗin, shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya ninninka maka da yawa. Shi ne ya baka, shi ya hore maka, ya baka lafiya, sannan kuma ya buɗa maka hanyar samu har ka mallaka. Amma idan ya zo yana roƙonka ka ciyar, sai ya ce ka bayar bashi, zai bayar maka. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wane ne zai ba wa Allah rance, kyakkyawar rance, rance mai kyau, Ubangiji ya ninninka masa shi ninkin baninki. In ya tashi biyan ka, ya biya ka fiye da yadda kai ka bayar. Waye yake yin wannan in ba Allah ba? مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Allah ya kwatanta wanda zai ɗauki sadaka ya bayar da ƙwaya guda ɗaya ta hatsi ko ta gero ko ta masara da za a sa ta a ƙasa ta fitar da zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya kuma tana ɗauke da ‘ya'ya guda 100. Kaga 700 kenan. Ƙwara ɗaya ta fitar da zangarniya bakwai, kowace zangarniya kuma tana ɗauke da ‘ya'ya 100 100, kaga 700 kenan. Ma'ana Allah zai ninninka maka abin da ka bayar ɗin nan guda ɗaya har sau 700. Kuma ba nan Allah ya tsaya ba, ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah zai ninninka ma wanda ya ga dama fiye da ma haka, ila adhafin kathira, wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne kuma masani, ya san wanda yayi dan Allah, ya kuma san wanda yayi dan yayi gori ko kuma ya cutar da wanda ya bawa. Allazina yunfiquna amwalahum والذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ce waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, suke ciyar da dukiyoyinsu a hanyar Allah, sannan ba sa bin abin da suka ciyar da gori ko kuma cutarwa. Allah ce to waɗannan suna da wani ladansu na musamman a wurin Ubangijinsu, babu tsoro tare da su kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala a wurare daban-daban ya kwaɗaitar akan ciyarwa, ciyarwa fi sabilillah. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhi'fayn fa in lam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don neman yardar Allah kuma su tabbatar da zukatansu cikin imani, tasbitan li anfusihim, kamathali jannatin bi rabwatin, kamar wani lambu ne akan jigawa, asabahu wabilun, asabaha wabilun, da ma makon ruwa ya sauka akanta, kamar wani lambu ne akan jigawa da ma makon ruwa ya sauka akansa, fa'atat ukulaha dhi'fayn, sai ya ba da amfanin cikinsa har ninki biyu. Wa in lam yusibha wabilun, idan kuma mamakon ruwa ma bai sauka a kansa ba, fatallun, to sai yayyafi ya same shi, to wannan ma sai ya wadatar da shi saboda yadda yake kan tudu. To haka Allah subhanahu wata'ala yake kiran mu da mu ciyar da abin da muke da shi dan Allah. Ko mun kankantar abin da kake da shi ka bayar dan Allah, Ubangiji zai ninninka maka, zai cika maka ladanka, zai ƙara maka a falalarka. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liwaffiyahum Allahu liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah ce innal ladhina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wanda shine mafificin zikiri, wanda Allah ya fara faɗa a cikin wannan aya, ladina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Sannan kuma wa aqamus salata, suka tsayar da sallah, shine abin da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar, wal muqimis salah, suka tsayar da sallah ta hanyar bayar da ita kamar yadda aka umarce su. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka kuma ciyar daga abin da muka azarta su a ɓoye ko kuma a bayyane ko a fili a sarari. Yarjuna tijaratan lan tabur, suna fatan wani kasuwanci, suna fatan cin ribar wani kasuwanci da ba zai yi tasgaro ba, shine kasuwanci tare da Allah. Allah ce liwaffiyahum ujurahum, dan Ubangiji ya cika musu ladansu, wa yazidahum min fadlihi, ya kuma ƙara musu ma daga falalarsa. Allah ce innahu ghafurun shakur, lalle Allah ghafurun ne, mai gafara ne kuma mai godiya. To nan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci wannan aya da wannan albishir da ya ce aiwa masu kaskantar da kai a cikin wannan sura da take bayanin wasu ayyuka na hajji. Babu shakka akwai alaƙa ƙaƙƙarfa tsakanin ambatan masu ƙasƙantar da kai da sifofinsu da kuma irin gwaggwaɓar ladan da Allah ya aje musu da wannan sura ko kuma da wannan mawdu'i na aikin hajji. Aikin hajji cike yake da alamar ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala, tun daga lokacin da mahajjaci zai cire tufafinsa masu tsada, ya cire dukkan wani ɗinkakken tufa, ya saka wani mayafi da kuma kwarjalli da zai ɗaura, sannan ya buɗe kansa, ya cire hularsa ko ya cire rawaninsa, ya bar kansa a buɗe, sannan ya yi ta tafiya yana kai kawo, ko dai wajen ɗawafi ko kuma tsakanin Safa da Marwa, ko kuma tafiya tsakanin Mina zuwa Arfa, daga Arfa zuwa Muzdalifa, daga Muzdalifa zuwa wajen jifa. Wani lokaci ya yi tafiya a ƙar, kamar yadda yawanci a da hakan abin yake kasancewa, a ƙar ake tafiya, ƙafafunsa su yi ƙura, ana turmutsitsiniya da shi, duk matsayinsa, duk darajarsa, duk girmansa. Wani Wani lokaci a bankaɗe shi, wani lokaci a taka shi, amma duk ya haƙura ya daure saboda abin da yake yi don Allah yake yi. Wanda ita ce shine qimmatu tawadu, kaiwa matuƙa wajen ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. To abu shakka kaga wannan yana nuna cewa duk mutumin da yayi wannan yayi cikakkiyar miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, ya kuma fita daga dukkan, ya saɓile daga dukkan wani ayyuka da ya saba yi, ya shigo wasu ayyuka wanda ba su ya saba yi a cikin rayuwarsa ba. Saboda haka duk sanda aka ambaci sunan Allah ko aka karanta ayar Allah a gabansa, zuciyarsa sai ta raurawa. Hakanan zai yi haƙuri daga dukkan abin da zai shiga cikinsa na wahalhalu ko wani abin da zai gani na ɓacin rai. Sannan kuma ya tsayar da sallah a wuraren da aka umarce shi ya yi sallah a gurin, sannan kuma ya yi ayyukan da aka umarce shi ya yi na taimakon waɗanda suke buƙatar taimako. Babu shakka wannan babu wanda zai yi shi sai wanda yake cikakken mumini. Za ka ga ya kashe dukiyarsa wajen tafiya aikin hajjin da guzuri da sauransu, sannan kuma ya kashe dukiyarsa wajen sayan abin hadaya. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta al-mukhbitina da waɗannan sifofi. Sannan Allah ya ci gaba da cewa wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Raƙuma masu ƙiba kuma mun sanya muku su alamomi ne na bautar Allah. Lakum fiha khair, kuna da amfani ko alkhairi tattare da su. Fadhkuru smallahi alaiha sawafa, ku ambaci sunan Allah a kansu yayin da suka zo yankansu, sawafa, suna tsaye akan kafafu guda uku. Fa idza wajabat junubuha, idan ransu ya fita bayan sun faɗi ƙasa, fakulu minha, to sai ku ci daga gare su, wa at'imul qani'a, ku ciyar da wanda yake mai roƙo, wal mu'tar, da wanda yake kamewa, ko kuma wa at'imul qani'a, ku ciyar da wanda yake mai wadatar zuci, wal mu'tar, da wanda yake roƙo. Kazalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun, kamar haka ne muka hore muku waɗannan dabbobi domin ku yi godiya. Allah subhanahu wata'ala a baya ya umarci bayansa cewa su ambaci sunan Allah, liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ce su ambaci sunan Allah akan abin da ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima, wanda za su yanka saboda hadaya yayin da suka yi aikin hajji, wanda yake buƙatar hadaya ko kuma su yi hadaya ta taɗawu'i. Wanda ya yi aikin hajji na tamattu'i ko na ƙirani zai yanka hadayarsa. Wanda ma bai yi hajjin tamattu'i ba, bai yi ƙirani ba, ifradi yayi, in ya ga dama zai iya yanka hadaya ta tsawu'an, kamar yadda waɗanda ba su samu zuwa aikin hajji ba suke yanka dabbobin layya. To anan sai Ubangiji subhanahu wata'ala cikin dabbobin da ake yin layya ko ake yin hadaya da su, waɗanda su ne raƙuma da shanu da ƙananan dabbobi, wato tumakai, raguna da tumakai da awakai da abin nan da ‘'ya'yan awakai. Sai Allah anan ya ware raƙuma da ambato, aka ambace su saboda kasancewar raƙuma su ne mafiya girman dabbobi da ake yin layya da su, su suka fi tsada, sai Ubangiji ya ware su da ambato. Ya ce walbudna, raƙuma masu ƙiba. Albudun jam'i ne na badana, badana bitahrik, badana, kuma su ne raƙuma, sawa'un a mazajen raƙuman ko matansu, wato raƙumi ko raƙuma. An kirawo su da wannan suna badana, jam'insa albudun, saboda girman da suke da shi, libadanatiha, saboda girman jiki da kuma kitse da suke da shi. To wannan shine abinda wasu malamai suke cewa sunan ya taƙaita ne ga nau'in raƙuma kaɗai, su ake kira albudun. Wasu suka ce a'a, har ma shanu za su shiga cikin wannan suna na albudun, wato ana kiran shanu ma albudun. Haka albudun ja'alnaha lakum zai ɗauki raƙuma da shanu. Haka wasu daga cikin malamai suka ce saboda shari'a ta daidaita su, mutum bakwai za su iya haɗuwa akan raƙumi ko raƙuma ɗaya, haka nan mutum bakwai za su iya haɗuwa akan sa ko saniya ɗaya. Mutum da aka daidaita su a hukunci, to daidai suke a cikin sunan ma. Ya tabbata a cikin Sahih Muslim da Sunan al-Arba'a, hadisin Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama sun fita tare da shi hajji, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce su an nashtarika fil ibli wal baqari, mu yi tarayya wajen hadaya a raƙuma da shanu, kullu sab'atin minna fi badana, kowane mutum bakwai daga cikinmu su yi tarayya a badana ɗaya. To kaga da farko ya ce raƙuma da shanu, sai kuma ya kirawo abin da za su yi tarayya a kansa da wannan suna badana. To wannan yasa wasu malamai suka ce to don haka in aka ce badana ana nufin raƙumi ko raƙuma ko sa ko saniya. A wani lafazin Jabir yake cewa ishtarakna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fil hajj wal umrati fi kulli sab'atin fi badana. Kullu sab'atin fi badana. Yace mun yi tarayya tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato wajen tafiya aikin hajji da umara, sai kuma kullu sab'a, wato tarayya muka yi muna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kowane mutum suka yi tarayya fi badana, akan badana guda ɗaya, wato raƙuma ko saniya ko raƙumi ko sa. Sai wani mutum ya ce wa Jabir ɗan Abdullah, ayushtaraku fil badana ma yushtaraku fil jazir fil jazur? Shi abin da ya fahimta al badana ana nufin aljazur, ana nufin abin nan, ana nufin raƙuma. Sai ce yanzu akan yi tarayya a raƙuma kamar yadda ake yin tarayya a raƙumi, tare da cewa kalmar badana ɗin tana ɗaukan duka. Sai ya ce ma hiya illa min albudun, ai dukan su gaba ɗaya abu ɗaya ne, albudun ne. Allah kuma cewa wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah, raƙuma masu ƙiba mun sanya muku su alamu ne na bautar Allah. Abd ibn Humayd da Ibn al-Munzir sun fitar daga Abdullahi dan Umar yana cewa la na'lamu al-budna illa min al-ibli wal baqari. Mu a sanin mu in aka ce al-budun ana nufin raƙuma da shanu. Da haka wasu daga cikin malamai suna cewa al-budun a nan da Allah ya ambata ya ƙunshi raƙumi ya ƙunshi sa, duka biyun. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi kamar yadda muka ji akwai Abdullahi dan Umar, akwai cikin tabi'ai Sa'id ibn al-Musayyab, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Ata ibn Abi Rabah. Haka nan daga cikin al-mufassirina malaman tafsiri akwai Al-Wahidi, Al-Hasan al-Wahidi, ya yanka raƙuma ko raƙumi ne ya bayar sadaka. Sannan sai aka ce wa man raha fi sa'ati thaniyati, wanda kuma ya sammako a sa'a ta biyu, fa ka'annama qarraba baqara, shi kuma kamar ya yanka saniya ne yayi sadaka da namanta. Kaga sai aka bambance tsakanin badana da baqara. Da a ce abu ɗaya ne to da zai zama akwai maimai a ciki. Sannan annabi ya ci gaba da cewa wanda ya je a sa'a ta uku shi kuma fa ka'annama qarraba kabshan aqrana, kamar ya bayar da wato sadakar naman, wato ya yanka naman rago ƙosashe mai ƙaho ya bayar. Wa man raha fi sa'ati rabi'a, wanda kuma ya tafi a sa'a ta huɗu shi kuma fa ka'annama qarraba dijaja, kamar ya ba da sadakar kaza. Wanda kuma ya tafi a sa'a ta biyar fa ka'annama qarraba bayda, shi kuma kamar yayi sadaka da ƙwan kaza. To.
To kaga a wannan hadisi suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambance tsakanin badana, aka nuna shine ladan farko, sannan a bakara. Wasu daga cikin malamai ma har suka yi hujja da wannan hadisin akan fifita yin layya da raƙuma, saboda annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wanda ya yi gaggawar zuwa masallacin Juma'a shine zai samu wannan kaso, saɓanin wanda ya zo daga baya shi kuma ya samu, wanda ya zo a sa'a ta biyu ya samu kamar ladan wanda ya yi sadaka da naman saniya, sannan rago, sannan kuma kaza. To sun yi hujja da wannan akan gabatar da ko fifita layya da raƙuma, duk da cewa dai wannan ba shine rajihi ba. Daga cikin waɗanda suka ce in aka ce albadana ana nufin raƙuma kaɗai, akwai cikin tabi'a akwai Mujahid ibn Jabr, almajiran Abdullahi ɗan Abbas, akwai Alhakam ibn Utaiba. Daga cikin malaman tafsiri akwai Al-Fakhr ibn Al-Khatib Ar-Razi, akwai Al-Qurtubi Abu Abdullah, akwai Burhanuddin Al-Biqa'i mai tafsirin Nazm ad-Durar, akwai Al-Ulaimi, akwai Ash-Shawkani da Ibn Ashur. Waɗannan duk suna ganin kalmar albudun tana nufin raƙuma kawai. Wancan kuma maganar Jabir da aka kawo, hadisin Jabir da yake cewa sun yi tarayya, yana nufin tarayya a hukunci ne, tarayya a hukunci, amma a falala shine wanda zai yi da wanda zai yi layyas, abin nan, wanda zai yi hadayarsa, wanda zai yi hadayarsa. Fahimci akwai bambanci a cikin wajen dabbobin da za a yanka tsakanin wanda zai yi hadaya da wanda zai yi layya. Dan muna maganar wanda zai yi hadaya. A nan ana maganar hadaya ne. An fahimta? Waɗanda za su yi hadaya da raƙuma sun fi waɗanda za su yi hadaya da sauran nau'ukan dabbobi. A nan ana buƙatar nama ne. Saboda haka wanda za su yi da raƙuma suna gaba, sai kuma wanda za su yi da shanu, sauran sau kuma sai sauran ƙananan dabbobi. Saboda a wajen hadaya nama ake buƙata. An fahimta? Saboda haka ne a nan Ubangiji subhanahu wataala yake ya wato yake banci raƙuman da ambato, bayan a baya can ya ce bahimatul an'am. Bahimatul an'am ta ƙunshi duka nau'ukan dabbobin da ake hadaya da su, wanda su ne samaniyatu azwaj inda Allah ya ambata a cikin suratul an'am. To amma a nan kuma sai Allah ya ware raƙuma saboda a nuna maka cewa raƙuma ga wanda zai yanka abin hadaya ya fi wato falala, ya fi lada, saboda girmansu da darajarsu da matsayinsu a gurin mutane. Sannan kuma ga yawan nama da suke tattare da shi, sannan suna da sifofi da suka sha bamban da su da sauran dabbobi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a hajjinsa ta ban kwana ya koro raƙuma 100, mi'atan min al-ibil, raƙuma 100 ya koro domin hadaya, da hannunsa mai albarka ya yanka 63, sauran kuma ya soke 63, sauran kuma Sayyidina Ali ya soke su. Amma bai yanka saniya ba, bai yanka akuya ba ko rago a wannan lokaci. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa matansa hadaya da shanu, su matansa sai ya yi musu hadaya da shanu, amma shi sai ya yi wa kansa hadaya da raƙuma, ya yanka raƙuma, ya soke raƙuma 100, ya soke 63 da hannunsa, Sayyidina Ali ya ƙarasa sauran. Wannan shi yake nuna maka falalar wato raƙuma a wajen hadaya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala saboda girman sha'anin raƙuma ya ja hankalin ‘yan adam cewa su yi la'akari da halittar da Allah ya wa raƙuma, su kafa hujja da halittar raƙumi akan rububiyar Allah subhanahu wata'ala da girman ƙudurarsa. Allah ya haɗa batun halittar raƙumi da jan hankali akan a yi tintintini cikin halittarsa, da jan hankali akan halittar sama da ƙasa da duwatsu. Afala yanzuruna ila al-jibali, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, wa ila al-jibali kayfa nusibat, wa ila al-ardi kayfa sutihat. Yanzu ba za su yi duba zuwa ga raƙuma su ga yaya aka halicce su ba.
Ba za su yi duba zuwa ga duwar watsu ba su ga yadda aka kafa su a ƙasa, ba za su yi duba kan ita ƙasar kanta ba su ga girman ƙudurar Allah da isar ikonsa. Allah subhanahu wata'ala cikin alamomin da ya faɗa na tashin alkiyama da firgici da razana da tsorata da zai faru yayin da alkiyama ta zo tsayuwa, a nan gurin Ubangiji ya faɗi yadda za a yi watsi da raƙuma masu ciki, raƙuman da suke da ciki. Raƙumi ko raƙuma dabbobi ne masu tsada, masu daraja a gurin Larabawa. Suna darajar raƙumi ƙwarai da gaske, saboda su ci namansa, su sha nonansa, su hau kansa, su yi doguwar tafiya. Tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Sannan su ɗora masa kaya, sannan su yi amfani da gashin jikinsa wajen yin tantuna da abin kwanciya da kayan sawa, abubuwa da dama da suke yi da raƙumi. Haka raƙumi yake da daraja a wajensu. Amma Allah yake gaya musu cewa idan alkiyama ta zo tsayawa, mutum yana ga raƙuminsa ko raƙumarsa da ciki a lokacin da tafi kowace raƙuma daraja kenan da gata yayin da take da ciki, saboda za ta haifar da abin da za a samu ƙaruwa. Amma saboda tsoro da razana za a watsar da su ba tare da masu kiwo ba. Shine wa idhal isharu uttilat, ce idan raƙuma masu ciki aka yi watsi da su ba makiyaya, wanda yana nuna cewa lalle ana cikin firgici. To wannan halitta da Allah subhanahu wataala ya wa raƙuma da matsayi da ya ba su da kima da suke da shi, Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan. To ballantana kuma ya zanto raƙumin an ware shi ko an ware raƙumar dan a zo da ita ɗakin Allah, sannan a yanka saboda Allah, a yi sadakar da namansa. Kaga babu shakka wannan zai ƙara masa kima akan kimar da yake da ita, zai ƙara masa daraja akan darajar da yake da ita. Za a samu albarka mai yawa da alkhairatai mai yawa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya gaya wa mutane irin wannan baiwa, ya ce ja'alnaha lakum min sha'airillah, mun sanya muku su alamomi ne na bautar Allah, wato alamomi ne na zahiri waɗanda suke nuna cewa bawa ya sadu da ya miƙa komai nashi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Aka shar'anta masa ya kora raƙumansa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora raƙumansa tun daga Madina, ya kora su, ya yi musu alama, ya sa musu rataye, rataya musu rataya musu takalmi, sannan su yi musu alama a tozansu, sa ƙarfe kamar sakiya a yi musu alama a tozo, wanda yake nuna cewa wannan raƙumin ko wannan raƙumar an sadaukantar da shi ne ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Ko da ɓacewa ya yi, to babu wanda zai cutar da shi, babu kuma wanda zai taɓa shi. Za a kula da shi, za a sadaukar da shi kamar yadda mai shi ya yi niyya ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya hani kan cewa kada a keta alfarmar waɗannan dabbobi da Allah subhanahu wata'ala wato aka keɓance shi da ita. Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahr al-haram wala al-hadiya wala al-qala'ida. Ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku halatta keta alfarmar alamomin bautar Allah. Alamomin bautar Allah su ne sha'air Allah. Wala kada ku wulaƙanta wata mai alfarma, wato watan da yake cikin ashhurul, ko dabbobin da aka sa musu alamu na cewa waɗannan dabbobi ne da aka keɓance su domin bautar Allah subhanahu wataala. Allah ce lakum fiha khair, ku yi tafiya za ku ɗora kayanku, za ku yi amfani da gashin fatar jikinsu, ku yi amfani da ita wajen yin sutura ko kuma wajen yin abin shimfiɗa ko kuma abin da za ku kare rana da shi, wato tantuna. Kuna da abubuwa da dama da kuke yi da su na amfaninku na duniya. Sannan kuma ku yanka, ku yi sadaka da naman, ku nemi kusancin Allah subhanahu wata'ala da wannan, ku bauta wa Allah da wannan. Saboda haka lakum fiha khairun, Ay khairud dunya wal akhirah. Kuna da alkhairi, amfani na duniya da za ku mora daga waɗannan dabbobi, haka nan kuma kuna da amfani na lahira da za ku mora daga wannan dabbobi. Ibn Abi Shayba ya fitar daga Mujahid, asar daga Mujahid ibn Jabr, almajiran Abdullahi dan Abbas, ya karanta fadar Allah lakum fiha khair, kuna da alkhairi tattare da waɗannan dabbobi. Sai ya ce in ihtaja ila al-labani shariba, wa in ihtaja ila ar-rukubi rakiba, wa in ihtaja ila as-sufi akhadha. Idan mai raƙumi ya buƙaci ya sha nonon raƙuminsa ya sha, in ya buƙaci ya hau ya hau, in ya buƙaci ya ɗauki gashin jikinsa ya amfani da shi ya ɗauka. Kaga wannan alkhairi ne mai yawa tattare da shi. Saboda haka akwai alkhairi na duniya, akwai kuma alkhairi na lahira, suna daga cikin manya-manyan abin da ake kusantar Allah da shi. Ibn Abi Hatim a tafsirinsa, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa, hakanan As-Suyuti a cikin Ad-Durrul Mansur sun kawo daga Malik ibn Anas, yake cewa Sa'id ibn al-Musayyab, ɗaya daga cikin manyan malaman Madina, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, ya tafi aikin hajji. Daga cikin waɗanda suka tafi aikin hajji tare da shi akwai Abdurrahman ibn Harmala. Ibn Harmala, ina jin shine Abdurrahman ibn Harmala ibn Amr as-Sulami, ɗaya daga cikin almajiransa. To sai shi Sa'id ibn al-Musayyib, wanda shine malami babba, ya tashi sayan abin layya, sai ya sayi rago. Shi kuma Ibn Harmala, Abdurrahman ibn Harmala, yana da dinari guda 7, kuɗi ne mai yawa. Gaba ɗaya sai ya sayi raƙuma mai ƙiba da shi. To shi ne sai ya soke wannan raƙuma. Shi ne sai Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa amalaka fina uswa, ba za ka yi koyi da mu ba? Kuma ɗan sayi rago, kai kuma sai ka tana shi ne almajiri, kamata ya koyi da malaminsa, amma shi sai ya kashe kuɗi mai yawa ya sayi raƙuma. To shi ne sai ya ce ni na ji Allah yana cewa wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Sai karanto wannan ayar, ce raƙuma masu ƙiba mun sanya muku su alamomi ne na bautar Allah, kuma kuna da alkhairai tattare da su. Sai ya ce fa ahbabtu an akhudha alkhaira min haythu dallani Allahu alayhi. Da haka na so in kwashi alkhairi daga inda Allah ya nuna mun. Allah ya nuna masa cewa lakum fiha khair. Da haka anan zan fanshi, a cikin wannan zan fanshi, zan samu alkhairin duniya da lahira. To wannan ansa sai ta bawa Ibn Musayyib sha'awa, har ya zanto ma shi ma yana bada wannan labari. Abu Nu'aym al-Asbahani, Abdullah ibn Ahmad ibn Abdullah, a cikin littafin Hilyatul Awliya ya rawaito daga Sufyan ibn Uyayna, yake bada labarin Safwan ibn Sulaym, wani bawan Allah, Safwan ibn Sulaym al-Madani az-Zuhri maulahu, ɗaya daga cikin manyan malamai na hadisi, sannan kuma ɗaya daga cikin masu bautar Allah da suka yi suna a zamaninsu, da suka yi suna a zamaninsu. A har wani daga cikin magabata, ina jin Anas ibn Iyad ne ko waninsa, yake cewa da za a yi shelar cewa gobe alkiyama za ta tashi a gaya wa mutane, ya ce to Safwan ibn Sulaim babu wani abin da zai iya karawa na ibada akan wacce ki kai yanzu da za a ce maka gobe alkiyama za ta tashi, to na san duk ƴan abubuwanka na asusu za ka yi ta sadaka da su, kai bayan Allah wanda bai sani ba ke da shi zai karɓa. Haka duk wasu abubuwa da ibada ya ce za a alƙiyama tashi ka bani, me zan yi da shi? To kaga a daren mutum zai kwana istighfari, salati da sallah da waye. To yace to shi Safwan ibn Sulaim da za ta da shi gobe ce alƙiyama za ta tashi, gobe alƙiyama za ta tashi, ba ya da abin da zai ƙara na ibada akan wanda yake. Abdulaziz ibn Abi Hazim yake cewa sun tafi da shi hajji, tun da suka tafi har suka dawo bai ga ya kwanta kan filo ba, bai ga ya kwanta ya bacci ba, saboda tsananin ibada baya bacci. Ko zai yi baccin sai dai a zaune, amma ba zai kwanta ba, ba zai kwanta ba. Ce yayi wa Allah bakancin cewa ba zai kwanta ba, in baccin ne ma sai dai ya kama shi a zaune, saboda sanya ya bauta wa Allah. Lokacin zafi ne, lokacin zafi ne, to sai ya kunshe kansa a ɗaki ya kiyamun laila a cikin ɗaki. In lokacin sanyi ne kuma sai ya hau kan saman rufi, saboda zafi ya hana shi bacci, sanyi ya hana shi bacci. To yana ɗaki zafi ba zai bashe bacci ba, zai ta ibada. In yana sama lokacin sanyi, sanyi ba zai bashe bacci ba. Ya shekara 30, a wata ruwayar cewa ya shekara 40 bai kwanta ba. Da ya zo mutu, da ya zo rashin lafiya, ya zo ƙarshen rayuwarsa yana gargara, aka ce a kwantar da shi, ya ce to ya warware alkawarin da yawa Allah kenan. Aka wa kwantar da ni na mutu a kwance, na warware ba kancen da na yi, sai dai ku jingine ni. Aka jingine shi a jingina haka ya mutu. Sufyan ibn Uyayna yake cewa Safwan ibn Sulaim ya tafi hajji, yana da dinari guda 7, fashtara biha badana, sai je sai raƙuma ko raƙumi da wannan dinari. Sai aka ce da shi iya fa abin da kake da shi kenan, ma'ana baka da wani guzurin kuma sai wannan, kuma ka je ka sai abin hadaya da shi. Sai ya ce inni sami'tu Allah yaqulu lakum fiha khair, sai na ji Allah yana cewa kuna da alkhairi tattare da su, saboda haka ba zan yadda in yi wasa da wannan alkhairin ba. Haka duk wani wato jan hankali da Ubangiji zai musu suna ɗaukan shi da girman gaske. Faɗar Allah da ce lakum fiha khair, to shi yasa ba sa wasa da wannan. Allah ce fadhkuru smallahi alaiha sawafa, ku ambaci sunan Allah akan waɗannan dabbobi yayin yankansu sawafa, suna tsaye akan ƙafafuwansu uku. Wato lokacin da kuka zo za ku soke su, to ku ce bismillahi. Wani umarni ne na wajabci, dole ku faɗi haka yayin da su dabbobin suke tsaye akan ƙafafuwansu, wato su raƙuman suke tsaye akan ƙafafuwansu guda uku. An sakale ƙafar hagu, an sakale ƙafar hagu kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, kuma Ibn Umar ya nassanta akan haka cewa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama soke raƙumi a tsaye. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Ziyad ibn Jubair, yace Ibn Umar ata ala rajulin wa huwa yanharu dabbatahu barika, ya sunkuyar da raƙumarsa, ya gurfanar da ita a ƙasa yana soke ta. Sai Ibn Umar ya ce ib'atha qiyaman muqayyadatan sunnatan. Haka wannan ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu Dawud ya ruwaito daga Jabir dan Abdullah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suna soke raƙumansu yayin da suke tsaye bayan sun ɗaure kafarsu ta hagu, sun sakale kafar gaba ta hagu, sannan kuma suna tsaye akan sauran kafafuwansu. Ata ibn Abi Rabah yana ganin cewa kowace kafa ma ana iya sagalewa ta dama ko ta hagu, ba wai lalle sai ta hagu ba. Amma ita dabba wacce take a ƙaramar dabba ce ko kuma saniya ce, to wannan ana kwantar da ita ne a gefenta na hagu, sannan kuma sai a fuskantar da ita alƙibla, a danne kanta saboda kada ta zabura a yanka ta a kwance. Wanda ita ce sunna. Kuma a yi kabbara, a yi bismillah lokacin da aka zo yanka ko lokacin da aka zo sokewa, kamar yadda muka yi bayani a baya. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.